على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau Asabar 14 ga watan Janairu shekara ta 2023, wanda ya daidai da 21 ga watan Jumada Sani shekara ta 1444. A cikin wannan littafi na Minhajul Muslim, a kuma littafin ibada, a babin alwala, za mu tashi akan abubuwan da ake kyamata a wajen alwala. Ya ce makaruhatuhu, abubuwan da ba a so wajen alwala, wahiya su ne: a tawaddu'u fil makanin najis, mutum ya alwala a wurin najasa. Za ku ji waɗansu ma suna zafafawa wajen yin alwala a banɗaki. Ba hana alwala a banɗaki ba, ko na wanka ne ko na bayan gida. Abin da yasa aka hana a wajen najasa, saboda ruwa ya dinga fallatsa jikinka ko tufafinka in ya zama wajen ko ina najasa ne. Amma idan inda kake zaune ko ke alwala a banɗaki ya zama a wani gefe ne guda wanda ruwa in ya sauka a kan siminti ne ko kan tayil ba zai fallatso maka da najasa ba, wannan ba komai. Abin da ba a so ya zama na najasa tana taɓa tufafinka. Lima yukhsha, dan abin da ake jin tsoro, an yi tadayaru ilaihi min najasati, kada najasa ta zama ta fanfantsama a ko'ina a jikin tufafinsa ko a jikinsa. Na biyu, a ziyaratu ala salasi, ba a so ka wanke hannu fiye da sau uku, ko ka kurkura baki fiye da sau uku, ko ka yi shaƙa fiye da sau uku, ko ka wanke ƙafa fiye da sau uku. Amma idan ƙafarka lokacin sanyi ne ba mai a ƙafarka, ka wanke har ta fita. Ba a son kuma ka yi fiye da yadda aka ce, kamar shafa kai, kada ka yi fiye da sau ɗaya. Amma akwai nasoshi da suka zo da yin shafa kai sau uku, amma malamai ba su aiki da wannan. Li hadisin, saboda wani hadisi, annan nabiyya alaihi salatu wasalam, manzon Allah, tawadda'a salasan salasan, yayi alwala ya wanke ko ina inda ake wankewa sau uku uku. Faqala, ya ce, man zada, wanda duk ya ƙara fiye da ukun nan, faqad asa'a, ya munana, bai kyauta ba, wa zalama, kuma yayi zalunci. Abin da ake cewa zalunci, ka wuce haƙƙinka ko kuma ka shiga haƙƙin da ba naka ba, ko ka wuce ƙa'idar da aka ɗora ma. Na uku, al-israfu fil ma'i, yin ɓarnar ruwa. Mutum ya zama yana zubar da ruwa sha wajen alwala, ko a famfo ko a buta. Idza tawadda'a Rasulullahi sallallahu iz domin tawadda'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah ya alwala bi muddin, da mudu ɗaya, shine hafnatin, wato bai inda zaka tara ruwan bai fi cikin tafin hannu ba. Shine aka ce ko da a kogi ka zo yin alwala a bakin kogi, to kada ka yi ɓarna, ka kamfato daidai abin da yake na bukatarka, kada ka kamfato fiye da bukatarka don kana gidan kogi. Wal israfu, wuce wuri, wuce biyar, ka wuce bukatarka, fi kulli shin, a kome in dai ka wuce buƙata, manhin anhu, an hana. Ko me na duniya so ake kai daidai bukatarka, kada ranka da. Na huɗu, tarku sunnatin, ka ƙi yin wani aiki na sunna daga cikin sunonin alwala, au akasara min sunanin wudu'i, ko kuma ka bar sunnoni guda biyu, ba kurkurar baki, ba shaƙa ruwa, ko ba shaƙa ruwa ba facewa. Duk izu domin bai tarki ha, idan ka zama ka bar abin da yake sunna a alwala, ya hutu ajarin, kayi hasarar lada. La yanbaghi tafwitahu, bai kamata lada ya kubuce maka ba, domin addini kamar kasuwanci. Ɗan kasuwa mai hankali baya yarda ya sai kayan da ba riba, kuma baya yarda ya sai kayan mai ƙaramin riba. Hakan zaka bi Allah, ka yi abin da zaka samu lada mai yawa, shi yafi akan ka yi abin da zaka samu lada kaɗan. Shi sa masu cewa ai su aljanna ko ma bata wuce ɗakin kwana ba, ba komai, ko su ce ai su ko a talakan aljanna ne, wannan kamar raina alherin Allah ne. Tunda yanzu aka zo aka ce ga pound sterling, ga Deutsche Mark, ga yen, ga dollar, ga euro, aka ce to A baka mafi yawa a ciki, a cikinsu wanne ne za ka ɗauki mafi yawansa? Pound sterling. Ashe kai mai kuɗi ne. Kaji ya san kuɗin da ya fi yawa kenan. Da amma Alhaji Bello Gogori ne, to kaga wannan an san wannan su suna tasarrufi da kuɗi, amma yanzu kai labari dai kawai wannan dan ai wannan bai yi kamar yana da kuɗi ba. Ya riƙe ne a matsayin ya san farashi da shauransu, amma yanzu shi an je gidansa ba za a samu fan ɗaya gidansa ba. Na? Ha? Ɗan kasuwa ne? Ya? Idan ɗan kasuwa ne sai zama da ina da kuɗin waje, a kasuwa daban, kuɗin waje daban. Eh to, ka ku gan ka gane ko waye? Ka gan shi kuwa? Ka ce wai ɗan kasuwa ne ya? Yau ɗan kasuwa nawa ne da ba shi da dala 1000 a gidansa sai ya tsabar naira. Ai shi mai kuɗi da ganinsa za ka gane shi, talaka kuma da ganinsa za ka gane shi, mai rufin asiri da ganinsa za ka gane shi, kowane mutum da ganinsa za ka fahimci inda yake ai. Na? To shi, to, zaka kada ka yadda ka yi hasara abin da za ka samu lada, saboda shi shaiɗan da kuke kallo bai damu da saɓa wa Allah ba. Wato bai damu da mutum ya zama maɓarnaci a sabon Allah ba. Saboda me? Saboda wannan kana tare da istighfari, kana tare da nadama, kana tare da jin tsoro, kana tare da jin kunya, kana tare da kafa kafa. Da haka shi wannan ba shi fi damunsa ba. Shi abin da ya fi damunsa shine yaya za ka yi aikin da babu lada mai yawa, ya za ka ƙi damuwa, ya za ka damu da abin da ba shi da lada mai girma. Misali ga abin da za ka samu lada 1000, ga wanda za ka samu lada 100. To yaya za a yi hana kai mai dubun can ka yi mai ɗarin nan? Shi ya fi son wannan. Inda za ka gane wannan shine a kasuwa. Wanda yake samun riba mai yawa kuma yake da harkoki masu kawo kuɗi da yawa, da wanda yake sai da diamond, da wanda yake sai da gold, da wanda yake sai da fetur, da wanda yake sai da gwanjo, da wanda yake kasa masara da shinkafa, waye ya fi samun kuɗi da yawa? Wanne ne na manyan masu kuɗi? Diamond da gold. To kaji bakin sai ya faɗa gold. Haka shi ma kuma ya aihuwar nasu ne. Kaga sun fi kusa ma kusa da juna shi da Malam Abubakar. Ai ka san koyaushe mutane sun fi zama kusa da junansu ai. To shi shaiɗan kullum burinsa yaya za ka yi ibada ko aikin da ba shi da lada mai yawa. To shi ya fi son wannan saboda shi ne zai sa ka dinga samun wato gazawa. Saboda me? Saboda ya san wannan abin da kake yi ba ƙaramin lokaci ba ne da zai sa abubuwa su yi kaɗan. Domin yanzu misali mutumin da yake ɗauka albashin naira 70,000 yana zaune a gidan haya na 50,000 a shekara. Za ka ga cewa 70,000 sau 12 kuɗi ne mai yawa. Amma kuma in ka kalli gida da zai biya 50,000, to ai wannan kuɗi 70,000 ɗin na shekara guda sau 12 ba za ta taimake shi wajen biyan 50,000 ɗin cikin sauƙi ba. Sannan kuma ran da aka waye gari aka ce gidan nan na mace ne, kuma ta hango tsiyata ya motsa, ta zo ta ce ta mai da shi 70,000 kuɗin albashinsa. Kuma aka yi rashin sa'a matarsa da ciki, kuma ya zama da cikin da laulayi. To kaga masifa duk ta haɗa kansa ga ya manyan da zai fita daga cikin ƙangi. An fahimta? To amma idan aka ce yana samun dukiya irin mashashan nan ce, wannan duk ba zai dame shi ba. To shi shaiɗan abin da yake so kenan kullum ya ga yadda za ka bauta wa Allah ka samu ba daidai ba, ya fi son wannan akan ka samu zaka in za ka yi bauta Allah ba daidai ba yana jin daɗi, in kuma za ka yi bauta Allah ka samu ƙaramin lada yana jin daɗi, saboda ya san wato ba ka da wani abu. An gane? To shi sa mutanen arziki sun fi jin tsoron wannan. Na'am? Amin. Na biyar, alwudu'u bi fadlil mar'ati, mutum matarsa ta yi alwala ta rage ta bashi, wannan ba dole ba ne.
An gane? Ba dole ba ne cewar mutum ya alwala da ragowar ruwan alwalar mace. Li khabarin nan abin da aka roto cewa na har Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya hani an fadar duhurul mar'ati, kada mutum ya alwala da ragowar ruwan mace. To wannan abu ne na tsafta, saboda galibi suna da abubuwa da dama da kuma abin da ake kallo wanda yake duk wannan zato ne da kuma tsammani, amma ba hukunci ba ne. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wanka tare da matarsa, to ya kaga akwai ragowar ruwa, domin ta ɗiba ya ɗiba, ai ruwan ya ragu su biyu, tana sa hannu yana sa hannu, kaga da haka akwai ragowarsa akwai ragowarta. An gane? Da haka shi sa malamai ba su ɗauki wannan a matsayin hukunci ba. To wannan ma kawai saboda abin da aka rawaito ne a hadisi ya yi amfani da shi kawai. Za ka kai alwala da ragowar ruwan matarka. To almadatu sadisa, darasi na uku, fi kaifiyatul wudu'i, yanda ake alwala. Yanda ake alwala shine mutum ya yi alwala yanda ya ga dama, ya wanke yanda ya ga dama, amma iya abin da aka sa shi, gaɓoɓin da ake so. To shine ya ce an yada al'ina an yaminihi, ya ajiye abin ɗiban ruwan a hannunsa na dama don ya ji sauƙin amfani da shi, in amkanahu zalika, idan da halin ko ba hali ga famfo nan. Wa yaqulu bismillah, kuma ya ce bismillah. Wa yafrugal ma'a ala kaffihi kaffaihi, ya zuba ruwa a tafin hannunsa guda biyu, na wuyan wudu'i, alhali ransa yana jin cewar alwala yake yi. Fa yaghsiluhuma salasan, ya wanke tafin hannunsa. Fa yaghsiluhuma salasan, ya wanke tafin hannunsa sau uku. Summa yatamadmadu salasan, ya kurkura baki ya zubar sau uku. Summa yastanshiqu, sannan ya shaƙa, wa yastansuru, ya face, salasan sau uku. Summa yaghsilu wajhahu, sannan ya wanke fuskarsa, min bambati sha'ari ra'sihi, daga inda gashin kansa ya fara fitowa, almu'tadu, amma na al'ada, banda mai agammu wanda gashinsa yake zuwa kusa da gira, wannan ba za a yi hukunci da shi ba. Banda mai asallu, mai sanko wanda gashinsa ya tafi can baya, ba za a yi amfani da shi ba, matsakaici. Ila muntaha lihiyatihi tulan, har zuwa ƙarshen gemunsa. Wa min watadil uzuni, daga tsinin kunnen nan ɗan kundu ɗan ƙashin nan ila watadil uzuni arzan, zuwa inda wannan ɗan ƙashi na kusa da kunne yake a faɗi kenan. Ya gasuluhu salasan, ya wanke fuskarsa uku. Summa ya gasulu yadahu yumna, ya wanke hannunsa na dama, ila urid, zuwa dantsansa, farkon dantsansa da ya ƙetare gwiwa hannu, farkon dantsansa, salasansa uku. Mukhallilin asabi'ahu, ya tsitsefe yan yatsun hannunsa. Summa ya gasulu yusra kazalika, ya wanke hannun dama haka. Wato in ya wanke haka, in ka zura hannunka ma haka yayi, da ka sa hannunka in ka sa haka kai haka, ba sai ka zo kana wani haka ba, sai kai wannan ba. An fahimta? To summa ya gasulu yusra kazalika, ya wanke hannun hagu haka. Summa yamsahu ra'sahu, sannan ya shafi kansa, mashatan wahidatan, shafa ɗaya. Yabda'u bi muqaddami ra'si, ya fara daga farkon gashin kansa na al'ada. Wa yazhabu bi yadayhi, ya tafi da hannayensa, masihan, yana mai shafa, ila qafahu, zuwa ƙeyarsa. Summa raddahuma, sannan ya dawo da su, ila haisu ibtada, zuwa inda ya fara. In ya ɗauko haka, yi haka, yi haka, shikenan, zuwa inda ya fara. Summa yamsahu uznayhi, sannan ya shafi kunnensa, zahiran, wajen kunnensa, wa baɗinin, da cikinsa. Bima baqiya min balalin fi yadihi, ragowar danshin hannunka da ka shafi kanka da shi zaka shafi kunne. Idan ka taɓa ruwa, in kai haka, kai haka, shikenan. An gane? Amma idan kai kamar da muka fi sani, kai haka, kai haka, ka sake taɓa ruwa kuma kai haka, shi ma yayi. Amma abin da aka san Annabi ya fi shine in ya taɓa ruwa sau ɗaya, in yi haka da hannunsa, yi haka, sai haka. Saboda su kunnuwa asalinsu daga jikin kai aka ciro su, ba halitta ce mai zaman kanta ba. Shine dalili. Aw yujaddidu lahu ma'un, ko kuma ya sake taɓa ruwa don ya shafi kunne.
In lam yabqa bihi ma min ballatin, in ya zama na babu ragowar danshi a hannunsa. Sun mai gasu da rijiyar lahul yumna, sannan ya wanke kafarsa ta dama ilal ka'abaini zuwa idan sawu, ya wuce idan sawu. Sun mai gasu da yusra kazalika, sannan ya wanke kafarsa ta hagu kamar haka. Shi ma zai tsefe in yatsun kafarsa. Sun mai ƙulu, bayan ya gama sai ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma ja'alni min at-tawwabin wa ja'alni min al-mutatahhirin. Babu laifi mutum ya harare sama haka, zaka ga kama a jagora mai sallah da shauransu a cewa kaga mutum ya haka. Wannan yaro ake koyawa. In aka ce da yaro harare sama, bai san me harara ba. To sai a ce da yaro yi haka, dan yatsan ka kalli dan yatsan. To shi za ka kuma mutane suka sai su haka. Wannan ana koyawa yaro ne, saboda in ka ce da yaro in ka gama harare sama, shi bai san me harare sama ba. Kawai sai haka kawai kalle ta, in ka ce kalle ta, shi ko haka ake so yi kawai setin haka. To shine sai a ce dan yaro daga dan yatsan ka haka ka kalle shi, to kaga masa seti da haka. An fahimta? Na'am? Ba kallon sama haka ba, haka dai. Eh, kamar ka harare ta haka. Amma yanzu yaro in ka ce da shi ya harare sama, ai bai sani ba. To shi sa aka ce da shi ya haka dan yatsansa sai ya kalle shi. To kaga ya kalli saman kenan. Babu shi. To a cewa Allah ka sanya ni daga cikin masu tuba, ka sanya daga cikin tsarkaka. Idan mutum ya ƙara wajen alimin ibadaka sadin, wannan babu shi a hadisi sahihi, amma babu laifi. Wazalika, wannan fa saboda limaru idan abin da aka ruwaito anna Ali radiyallahu anhu, Sayyidina Ali tawadda ya alula fagasala kafaihi, ya wanke tafin hannunsa hatta an qahu ma har ya zama sun fita tas. Summa tamadmada, sannan ya kuskure bakinsa salasan sa uku. Wastan shaka salasan, ya kuma shaka ya face sa uku. Wagasala wajahu salasan, ya wanke fuskarsa sa uku. Wa zira'ahi salasan, ya wanke tsintsiyar hannunsa sau uku. Wa masaha ra'asahu maratan, ya shafi kansa sau ɗaya. Summa gasala qadamai, ya wanke kafafuwansa ila ka'abaini zuwa idan sawu. Summa qala, sai ya ce ahabbtu an uriyakum kaifa kana tuhurur rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. So nake nuna muku yanda manzon Allah yake alwala. To bayan ya gama shine tashi tsaye kuma ya sha ruwa. To shine za ku ji ana cewa mutum yana da zafin zuciya, yana da fushi, ya sha ruwan alwala na la'asar ake nufi. Cewa ya gama alwala la'asar ya sha ruwan alwala, cewa yana rage zafin rai, kamar yadda kuma su malamai suka rubuta waɗansu ayoyi su ce a wanke su da ruwan alwala.
Mutum ya ɗaga yatsa bayan ya ce Allahumma ij'alni min at-tawwabin min at-tayyibin min al-qadati min al-muslimin, sai Ubangiji ka sanya ni cikin bayinka na gari ka to kuma da kare to yayi daidai ko?
Ya yi daidai.
Allah saka da
To almadatu rabi'a, darasi na huɗu, fi nawaqidul wudu'i, abin da yake warware alwala. Nawaqidul wudu'a, abin da yake warware alwala, hiya su ne. Na ɗaya, al-kharijun min as-sabilaini, abin da ya fito daga mafitan nan guda biyu na ƙasa, min bawlin kamar bawali, aw maziyin ko mazi, aw wadiyin ko wadi, aw azratin ko bayan gida, aw fasa'in ko rihi, aw diradin ko rihi, dirad mai sauti. Wa yusamma hadha bil hadath, wannan shi ake kira da suna hadasi, kari kenan. Wa huwa allazi ya'anihi qawlu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, shine abin da annabi yake nufi da ya ce la yaqbalu Allahu salata ahadikum, Allah ya baya karɓi sallar ɗayan ku idza ahadasa, idan har yayi kari, hatta ya tawadda, dole sai yayi alwala. Na biyu, annawmu saqilu, bacci mai nauyin da baka san wanda ya shiga ba, baka san wanda ya fita ba, baka san hirar da ake ba, baka kuma san wanda zance ake ba. In aka tashe ka duka ɗaya, cewa an buga kafa kaso ɗaya, kila ba za ka farka ba. To wannan shine ake nufi da bacci mai nauyi. Baka san zancen da ake ba, baka san me wucewa ba, kuma baka san me ake ciki ba. Idan an taɓa kafarka, me yawa bugu ɗaya ba za ka farka ba, dai ba mai saurin tashi nan daga bacci ba. Me yawa sai an ƙara sau ɗaya sau biyu, kuma idan ka tashi ma ka manta ma me ake yi. To shine bacci mai nauyi, kamar baccin dare.
Don wasu malamai suna ganin ba kowane bacci ne yake karya alwala ba. Kamar ka zo masallacin juma'a, kana jiran sallar juma'a, kana jiran sallar magariba, kana jiran sallar isha, kana zaune bacci ya kwashe ka. To suna ganin wannan baccin ba zai karya maka alwala ba. Saboda me? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo za a tada sallar isha, wani daga cikin musulmi ce na son ganawa da shi. Suka fita waje suna ganawa har mutane wasu suka kama bacci, har wasu ma sun jagora na munshari. Aka zo aka tada sallah ba ce su sake alwala ba. An fahimta? To sannan kuma a al'ada an san ba zai yiwu a zo masallacin juma'a mutum 50 ko mutum 100 su zo sallar juma'a kuma a ce ba wanda ya bacci, ba wanda bai yi bacci ba, ba zai yiwu ba. Kuma ba zai yiwu a ce a zo a yi sallar juma'a liman ya gama huɗu ba a ce ba a samu wanda ya baccin da yana bacci sai da kan miƙe har wannan har ɗin ya tashe shi ba. Ba zai yiwu ba. To ba taɓa jin Annabi ya ce wanda duk ya yi bacci a yanzu ya sake sallah, ya sake alwala ba, babu. Ba taɓa jin Annabi ya ce to jama'a wanda duk ya san ya yi bacci yanzu kafin a gama huɗu ba, duk da cewa huɗu ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba irin tamu bace, domin huɗu ba Annabi ba ta wuce minti 5. Mafi zurfin huɗu ba Annabi minti 7, ya jima kenan. Baya huɗubarsa gaba ɗaya ba ta wuce minti 5, ta yi tsamari minti 7. Ko huɗubarsa dai a hajjin bankwana, ka ɗauke ta kai da kanka, ka same ta, ka auna agogo, ka karanta ka ga minti nawa za ka yi. Minti 20 ce. Amma in ka auna ta daidai yadda take ba ta wuce minti 10 ba zuwa minti 15. Ba kamar wannan da ake yanzu a masallatan juma'a da a filin Arfa ba. Domin duk abin da za ka faɗa na duniya za ka iya faɗarsa minti 1, minti 2. Shi yasa labarai na manyan kafafen yaɗa labarai minti nawa ne da sun yi za su yanke shi su yi wani talla. Shi yasa talla baya wuce sakan, saboda ɗan lokaci ne. To za ka huɗu ba nan ba ta da tsawo. Shi yasa ya ce alamar fahimtar mutum ga addini huɗubarsa ta zama gajeriya, sallah ta zama doguwa. To mu kuma ba ma son doguwar sallah, sai aka yi mana akasi, sai a mana huɗuba doguwa, a yi mana gajeriyar sallah, saboda mu ba ma son doguwar sallah. To shine ya yi daidai. Amma idan ka ɗauki Hayatu Sahaba, ina jin ko juz'i na 4 ko na 3, za ka ga duk huɗubobin Annabi gaba ɗaya, mafi yawan huɗubobin da ya yi a rayuwarsa an tara su waje guda da na sahabbansa. To za ka ga in ka karanta su ba za su kai minti 5 ba wasu, saboda saƙo kake so ka isar. Huɗubarsa mafi tsawo guda ɗaya ce, ita ce wadda ya yi ta ran Lahadi zai bar duniya gobe, ko kuma ya rage ya yi ta ran Laraba zai bar duniya Litinin. A dai makon da zai bar duniya ita ce wannan huɗuba wanda ya hau mambari kafin azahar ko bayan azahar ya fara huɗuba har aka yi la'asar, ya sauko ya yi la'asar, ya koma ya ci gaba da huɗuba zuwa magariba. Wani ce huɗubarsa mafi tsawo? Ita ce za ka ce ya yi awanni. Wannan kuma yana yi wa mutane bayani ne na cewar zai bar duniya, zai gaya musu wasiya da nasiha da bankwana. Da haka shi yasa ya kama bayani tun safe kamar kimanin ƙarfe 11 har ya sako ya azahar, ya koma ya ci gaba, sannan ya sako ya la'asar, ya koma ya ci gaba, ya sako da magariba. Wanda kamar da yake cewa duk abin da zai auku daga yanzu zuwa tashin alkiyama Allah ya nuna min shi. Da aka yi ta musu bayani har suke cewa duk wanda zai fitina komai kankantarsa ko girmansa, an gaya mana garinsu da iyayensa da inda za a haife shi da inda zai fitinarsa, duk Annabi ya gaya mana a wannan zaman da yi. Wanda ya riƙe ya riƙe, wanda ya manta ya manta. To haka a nan dai ya gaya musu abubuwa ne da cewar kada hankalinsu ya tashi, ga abubuwan da za su auku kaza lokaci kaza lokaci kaza har zuwa ƙarshen tashin alƙiyama. Ya musu ishara kan dukkan abubuwan da suke a dunkule, ya yi summarizing na wannan, ya taƙaita su kawai gaya musu. Wani ce kaɗai huɗubarsa mafi tsawo, amma huɗubobinsa gaba ɗaya ba sa kaiwa minti 15. Amma ba ce aka ce limamai sun yi laifi ba. Shi yasa in ka je Cairo, Masar, za ka ga limamin juma'a na jami'ar Azhar ba za ka ga ya huɗubar ta wuce minti 10 ba. Ta yi tsamari ta kai da wahala ta kai minti 15.
Saboda saƙo za a isar. To da haka bacci iri-iri ne, amma dai kamar wajen Malikiya sun rarraba bacci mai nauyi da mara nauyi da kaza da kaza da kaza. Sannan kuma amma a dunƙule kawai baccin duk da yake na jiran sallah ne, ba za a ce in dai ba ya kai hankalin da kai kana jin ka fita daga hayyacinka ba a lokacin nan. In dai ba abokan zamanka ne suka ce ka yi rihi ba, yawwa, ko kuma kai kanka kana jin cewar baccin nan ya yi maka nauyin da kake ganin har ka yi nisan da kake ganin mai nauyi ne kawai. Annau mustaqilu, bacci mai nauyi, idza kana sahibuhu muttaji'an, shi ma idan a kwance mutum ya yi shi. Amma in a zaune ka yi shi, to malamai suna ganin a lokacin nan. Malikiya sun karkasa bacci mai nauyi, gajere mai nauyi, dogo, gajere mara nauyi, dogo mara nauyi da sauransu. Liƙauli sallallahu alaihi wasallam, da annabi ya ce al'ainu, ido, wika'u sahi, shine yake ɗaure dubura. Idan idon ka biyu kana da iko akan ka yi rihi ko kada ka yi. Faman nama, wanda ko ya kwanta yi bacci, falaita wa za to yi Allah dan bai san me zai afku ba. An fahimta? To na uku, istitarul aqali, mutum ya bugu kamar mai farfadiya. Kaga mai farfadiya lokacin da ya farfadiya baya cikin duniya, da kan ya dawo zai sake alwala, saboda in ya farfadiya yakan yi tusa, yakan yi fitsari wani in ya farfadiyar. Sannan ko baya fitsari ko baya rihi, farfadiya tana karya alwala saboda ya fita daga hayyacinsa a lokacin bai san inda yake ba. Da haka wannan hankalinsa ya gushe. Wa faqadu shu'ur, ko kuma ya zama bai san a inda yake ba, bi igma'in, ta hanyar suma, au sakarin, ko ya mummunan buguwa. Amma buguwar da take zaka iya ka san mutum ya bugu yana irin haka inda yana buɗe hanya shi kadai, yana ganin kamar sama da ƙasa ta haɗe, yana tsammanin kamar haɗe suke, yana ƙoƙarin ya kautar da su. To kaga wannan bai san a inda yake ba. Ko wanda ya bugu shi kansa ma bai san a ruɗe yake ba. To kaga wannan sai ya sake alwala. Amma idan ya zama da buguwarsa bata kai ya zama bai san a inda yake ba, zai sake alwala ba. An fahimta? To shine to ya ce au jununun, ko hauka. Shi ma idan ya zama na irin haukan nan ne ko na gado wanda yake duka ya dawo ɗan ƙanƙan lokaci, to shi ma haka. Ko wanda yake kawai na lokaci ɗaya ne kawai zai buge shi, kamar misali abin nan, ya sunansa, wanda mutum zai zama abin nan na wanda yake ɗan mutum ya ɗan kama hauka, ya ɗan yi shirme na wani lokaci sai ya dawo, ba na depression ba, na ko epilepsy ba shi ba, irin mental disorder ɗin na haka. To irin wannan wanda yake zai waye gari kawai ya zama na ya tafi ya je ya shirme sannan ya dawo ina musun ma bai yi ba ko ya yi. To kaga yawa kamar to ai shi na tsoho baya ciki, saboda in dai shekaru ne baya ciki. Ko wanda yake ciwon mantuwa ya same shi ya tafi ya dawo, wannan duk shi baya karya masa alwala. Na a brain tumor kuma ai daban yake wannan ai. Shi wannan ai ciwo yake sa mai shi ya ji kamar za a fasa kansa, ya dinga jin zafi da shauransu da ruɗewa. Kansa kawai. To ba shi ake nufi ba. To domin halatu istitarul aqal, idan hankalin mutum ya rufe, la yadri fi hal Audu, mutum ba zai iya sanin cewa in taqada wudu'ahu, alas ta kare ko bata kare ba. Bi misli fasa'i masalan, misali zai iya yin rihi bai sani ba, ko kuma aulam yan taqid, ko kuma bai yi rihin ba, duk ba zai iya sani ba. Na huɗu, masu zakari, taba zakari. To taba zakari wasu malamai suna ganin baya kare alwala kwata-kwata, wasu kuma suna ganin yana karya alwala. Hadisan da suka yi magana kan karya alwalar zakari, mutum ya taba zakarinsa za ta karye, hadisai ne guda biyu. Wannan da ya ce alwala ta karye, wasu suna ganin ba shine sahihi ba. Wanda ya ce bata karye ba shine sahihi. Wasu kuma suna ganin wanda ya ce bata karye ba Shine ra'ifi, wanda ya ce ta kare shine sahihi, domin hadisin Busra ne da hadisin Talaq bin Ali. To shi hadisin Talaq bin Ali ya zo Madina sau biyu. Zuwan farko da ya zo ana ginin masallacin Madina. Zuwa na biyu kuma ya zo da tsawon lokaci, wajen kusan shekara 8 ko 9 tsakani. To da haka shi yasa wasu suke ganin a wanne ne ya faɗa. To amma masu magana kan an-nasikh wal mansukh na hadisi suna ganin hadisin Talaq bin Ali shine abin da za a aiki da shi, cewa taɓa zakari baya karya alwala kwata-kwata. Shine abin da suka ɗauka. Amma su kamar Malikiya suna ganin hadisin Busra shi suka ɗauka, suna ganin shi yafi abin. Amma idan ka koma na Saburaya, za ka ga shi da yake ba Hanafe ne, yana ƙoƙarin ya tabbatar da hadisin Talaq bin Ali ya kuma nuna matsayin na Busra. Na koma wajen Malika, su kuma wanda za su tabbatar su kore wancan. Ala ayi halin, taɓa zakari baya karya kawai shi yafi. Amma idan ka na ce na kare Allah, sai ka ce yayi kyau. Shikenan. Yace masu zakari, taɓa zakari, bi ba'in kafi, da cikin tafin hannu, aw wal asabi, ko da cikin yan yatsu. To shine su kansu masu cewa yana karya Allah suka ce amma ko da har saka dora akan zakari ka taɓa zakarinka bata kare ba. Wannan gashin ya sunta masara. To ko da gashin masara ka dora akan zakari, ka dora hannunka, bata kare ba. Ko kuma yaji shata ka dora, bata kare ba. Su kuma wayannan kamar Hanafawa suna ganin duk yanda aka yi taɓa zakari bata kare ba. Ya fi kyau a ce bata kare alwala ba, bai kare alwala, bata kare ba, ya fi. Liqaulihi, saboda liqaulihi sallallahu alaihi wa sallam, saboda faɗa annabi da ya ce man masa zakarahu, wanda ya taɓa zakarinsa, fala yusalli, kada ya salla hatta ya tawadda, sai yayi alwala. To wannan shine hadisin Malikawa. Na biyar, a ridda. Ridda, to ita ridda kala kala ce. Wannan kalmar kafirci, wane ce abu kaza kafirci ne, abu kaza kafirci ne, hawa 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 hawa. Kamar yadda Ibn Hajar ya kawo, abin da ake tsammanin zai zama kafirci ba kafirci ba ne. Akwai abin da yake kafirci ne kai tsaye, akwai abin da yake kafirci ne bisa saɓanin malamai. Amma abin da ya kamata a sani, abin da zai kafirta mutum kafirci na haƙiƙa daban da ko mutum ya aikata aikin kafirci. Aikata aikin kafirci ba zai zama kafirci ba har sai ya zama na kayyada. Annabi Musa da Fir'auna, Fir'auna me yake cewa? Ya ce ana rabbukumul a'la. Ba da labari ne wannan, hikayatul kufri laysa bi kufrin. Ba da labarin kafiri ya ce kaza, baka zama kafiri ba. Amma mutum zai iya aikata aikin kafirci, kamar da Ibn Taymiyyah ya faɗa, aikin kafirci ne, amma kai ka aikata aikin kafirci, amma kai baka zama kafiri ba. Kamar yadda mafi yawan musulmi za su aikata aiki na kafirci amma ba su zama kafirai ba. Dan me? Saboda ba su da ilimi cikakke da za su gane wannan kafirci. Kamar yadda Ibn Taymiyyah yake gaya wa malaman zamaninsa da suke rigima, ya ce abu kaza da kuke yi, ku ba kafirai ba ne, amma kuna aikata aikin kafirci. Amma ni idan na yi, ni na kafirta, saboda ni na san aikin kafirci ne, amma ku ba ku san kafirci ba. Daga kun aikata aikin kafirci, amma ku ba kafirta ba. To wannan matsala ce da ake ta jayayya a kanta, har ma magana cewa in ka kafirta, in mutum ya kafirta, ibadarsa ta rushe ko bata rushe ba. A wajen Imamu Shafi na ganin in mutum ya kafirta aikinsa bai rushe ba, sai idan ya mutu kafirin tukunna. Amma a wajen Malikiya da wasu malamai, mutum yana kafirta aikinsa ya rushe, in ya dawo zai sake samu. An gane, kamar aurensa, kamar aikin hajji misali. To wannan magana ta raddan magana ce mai zurfi wadda take mutane da yawa suna ta amfani da ita, kowa yana kama ta. To akwai ta wasa kamar tsakanin ɗan Ƙadiriya, Tijjaniya, Izala. To kaga wannan din nishaɗi ne, domin kowannen su ya kafirta ɗan uwansa. Wanda ya ce baka san annabi, ka zama kafiri tunda baka san annabi. Wannan kuma ya ce da wannan mushriki, kaga shi ma ya zama kafiri. Kaga duk sun kafirta junansu, mu kuma muna tsaya tsakiya. An fahimta ko? To kaga da haka shi yasa muka musu hukunci na adalci, muka ce duk musulmi ne, ba kafirai ba ne. Kawai kowannen su siyasar addini ta fusge shi da kuma fahimta, amma duk cikin su ba kafiri. Domin wanda kace baya san annabi kafiri ne, Amma ba za ka ce ɗan izala baya son annabi ba. Saboda me? Saboda annabin yake rigimar da yake. Ba za ka zo ka ce ɗan ɗariƙa mushriki ba ne, saboda fafutukar da yake shine Allah yake so da annabin. Haka kawai kowannensu yana aikata abin da zai zama wannan ya fi wannan, wannan ya fi wannan, ko ina ya danganta. Naka duk wannan kada ka shiga wannan ruɗanin. Mun gode Allah ma yanzu duk komai ya kwanta bacci. Sun fahimci junansu. To ridda Allah ya kiyaye mu da ita. Shine ita ridda ka an ya ƙula, kamar mutum ya ce kalimatu kufrin, ya faɗo ta kalma ta kafirci, ya ce Allah ƙarya ne, ko annabi ƙarya ne, ko ƙur'ani ƙarya ne, ko lahira ƙarya ce da shauransu. Fa innahu yantaqidu wudu'ahu ala stakari bizalika, da haka wa tabdilu sa'iru a'malahu, kuma duk rago ayyukan da ya ma at-ta'abbudiyya na ibada sun rushe. Da kaulihi ta'ala, domin Allah ya ce la in asharakta, in dai ka yadda kai shirka, la ya haɓa ɗan na amaluka, aikin ka zai rushe. Na shida, akal lahamin jazuri, cin naman raƙumi. Wannan baya karya alwala, shine daidai. Saboda cin naman raƙumin nan, kamar yadda malamai suka yi magana cewar me yasa annabi yayi wannan magana, dan wani yayi rihi ne, ko dan kaza, ko dan kaza, ko dan aljani ina tare da raƙumi, ko abin da yafi daidai, cin naman raƙumi baya karya alwala. Wannan shi yafi. Sai dai wasu malamai suna ganin yana da kyau ka sake alwala. To mafi yawan mutane ma ba sa cin naman raƙumi, sai yanzu ma da ya dawo ana cin sa. Ala ayyi halin, cin naman raƙumi baya karya alwala, shi yafi. Shi yasa shi kansa malamin ya toge ya ce li qauli ahadi sahaba, saboda abin da wani daga cikin sahabbai ya ce li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce da manzon Allah, ana tawadda'u min luhumil ganam, idan na ci naman karamar dabba zan sake alwala? Ƙala ya ce in shi ta, in kaga dama. Ƙala ya ce ana tawadda'u min luhumil ibli, shin za mu iya yin sake a alwala dan mun ci naman raƙumi? Ƙala na'am, ya ce eh. Wannan hadisi malamai sun yi ta maganganu da bayanai a kansa iri-iri. Sai malam ya ce illa annal jumhur min sahaba, jumhurin sahabbai, kusan mun yi magana kan me ra'ayin jumhur ko a farkon littafin nan kafin mu ci gaba. To ra'ayin jumhur na sahabbai shine ce illa annal jumhura min sahaba, jumhur na sahabbai, mafi yawan sahabbai, la yarawna alwudu'a, ba sa ganin za a yi alwala min lahamil jazuri dan an ci naman raƙumi, bi hujjatin, saboda dalilin cewa anna hazal hadisu, wannan hadisi mansukhun, an shafe shi. An gane ko? To anna hazal hadisa, wannan hadisi mansukhun, an shafe shi. Shi kuma shafe hadisi yana buƙatar tarihi. Me yasa da ka to ana ta samun saɓani akan irin waɗannan, an shafe hadisi kaza ba shafe shi. Sa suka ce jumlar hadisan da ake tsammanin an shafe gaba ɗaya ƙwaya 50 ne. Wanda ya kawo su da yawa shine zai ce 100, amma ba su kai 100 ba wanda za a iya tabbatar da cewa akwai annasikh wal mansukh na hadisi, akwai mai mujalladi 1, akwai mai mujalladi 3 da 6. Amma duk waɗannan dai zaka ce waɗannan abubuwan da suke buƙatar wato an zo karatu irin wannan ka faɗi kalma ɗaya don kada shiga yawace yawace. Yawwa, da haka wannan hadisi cewa an shafe shi da ya ce a ci naman raƙumi. Wa bi kaunin jamahiru min sahaba, abin da yasa aka ce ba za ka sake alwala dan ka ci naman raƙumi ba, saboda kasancewar mafiya yawan sahabbai, wa min bainihim al-khulafa'u arba'a, a cikin su akwai halifofi huɗu. To a nan akwai abubuwa guda biyu da ya kamata ka sani. Duk inda hadisin ka kai da inganci, in dai Abubakar da Umar suka saba masa, to ka ajiye hadisin ka, ka ɗauki abin da Abubakar da Umar suke kai. Haka kuma duk inda ka kai da hadisin ka, in ya saba Abubakar da Umar da Usman da Ali, su huɗu suka saba masa, babu dalili. Saboda zamanin Abubakar da Umar babu munafunci na tsoro na gwamnati, babu kinibibi. Da haka in abin da suka faɗa ba daidai ba ne, to ba za a ji tsoron a ce da su ba haka ba. Shi yasa jumhurin malamai suke ganin idan Abubakar da Umar suka zo da saɓanin hadisi, komai ingancinsa, to zai zama ba abin aiki ba. An fahimta? To wasu kuma suna ganin sai idan jumhur na su wa'annan su hudun ne Abubakar, Umar, Usman, Ali idan suka saba masa, amma dai wancan yana nan, wannan ma yana nan. To dalili saboda waɗannan shugabanni ne, inda duk suka yi wani aiki in ba daidai ba ne, ba wanda yake shayin su, domin Allah ya fi su, Annabi ya fi su. Ba wani mai jin shakkar Abubakar duk girmansa, suna son sa fiye da kowa bayan annabinsu, amma wannan ba zai ba su dama ya yi wani abu a masa alkunya ba, ba zai yiwu ba. Haka Umar. Sannan kuma duk lokacin da wani daga cikin sahabbai ya aikata wani abu, ba dole ne ya zama kamar su ba, saboda su shugabanni ne. Duk abin da suka aikata za a ji shi a ko'ina a duniya. In suka yi ba daidai ba, wani zai zo a guje ya zo ce abu kaza ba haka yake ba. Shi sa Ibn Mas'ud yana Kufa, idan ya zo Madina yana cewa na yi fatawa kaza da kaza, me Umar ya faɗa akan wannan, saboda shi ne shugabansa. Wannan matsala ce da malamai suke magana kanta, ƙwararrun malamai akan haka suke. Ya ayyuhan nasu na malamai kuma ba dole su ɗau wannan ba. Da haka wannan muhimmin abu ne, in dai aka ce waɗannan sahabbai guda huɗu ba sa kan hadisi, to babu. Shi sa wani malami ya ware littafi guda, hadisan da ba a yin aiki da su. To shine sai yake cewa kanu waɗannan sahabbai guda huɗu, Abubakar, Umar, Usman, Ali, la yatawadda'una, ba sa sake alwala min lahamil jazuri idan sun ci naman raƙumi. Don haka inda a ce wannan hadisin yana nan, to da za su yi aiki da shi. Da haka duk lokacin da aka samu wannan, ka gane ra'ayinsu gaba yake da kowane irin hadisi da ba zai yiwu ka zo ka ce ai zai yiwu ba su sani ba. A'a, ɗaiɗaikunsu ba haka ba. Abin da ya sa saboda in ba su sani ba, wani ya sani. Kuma duk wani abu da ba su sani ba za su ce gashi. Misali na rabon gado na kaka da waye, Abubakar an tambaye shi, ce ki bari zan tambaye mutane, ya tambaya. Zaka su duk abin da suka yi ba daidai ba za a zo a ce da su abu kaza ba haka yake ba ne, kuma su za su warware. Zaka suna da matsayin su na musamman a wannan addini saboda nagartar zamaninsu da kuma nagartar su su kansu. To kaga misali, dubi Sayyidina Umar da ya zo ya hukunci tsakaninsa da Abbas lokacin da ya ce zai cire indararo, ya shige indararen gidansa yana ɓalla ruwa, yana zubar da ruwa, kuma kusa da masallaci ruwa yana kwantawa. Ai kaga Umar bin Khattab cewa a cire indararen yana damun mutane. Amma da Abbas ya zo ya ce da shi, to yanzu da ka zo ka cire wannan indararo, Annabi shi ya bar shi a wajen. Kaga shi da kansa ya ce a mayar. Saboda suna son Annabi fiye da yadda mu muke tsammani, kuma suna ganin girman Annabi fiye da yadda muke zato. Har ma a wasu ruwayoyin an ce cewa ya taka kafaɗa sai na Amirul Muminin a mayar da wannan indararen. Sannan kuma lokacin da aka samu rigima da saɓani tsakanin Umar bin Khattab da Abu Musa al-Ash'ari, da ya zo gidansa ya sallama uku, Umar bin Khattab bai fito ba, ya tafi sa. Ina mutuwa ya ce, kamar na ji murya Abu Musa al-Ash'ari. Aka ce ai ya tafi. Ce a kira shi, kai ya dan kai sallama a gidana kuma ka tafi. Yace Annabi ya ce muka sallama sau uku ba amsa mu tafi. Yace a wannan zancen banza ne, ka kawo hujja ko kuma in hore ka. Hankalinsa ya tashi, ya tafi ya samu sahabbai suna zaune, ya zo ya ce da su, duk Allah a cikin kuwa ya ji Annabi ya ce in kai sallama sau uku bai maka izini maka tafiya. Suka ce a duk mun sani. Ita to Umar ya ce in ban kawo shaida ba na shiga uku. Suka ce to ga wani yaro a cikin mu wanda shi ma ya sani, Abu Sa'id al-Khudri, kai tashi ku je da shi ka gaya masa. To saboda ba sa saurarawa irin waɗannan abubuwa, su ba irin mu ba ne, babu alkunya, ba jin nauyi. Allah ya fi kowa, Annabi ya fi kowa. Da ka ba wani mahaluki da yake da wani kima a idansu dan yana wani kowa ne in suna magana Allah da Annabi, babu. To shi sa bayanin su baya zama na wasa. To na bakwai, masul mar'atu bi shahawatin, idan mutum ya taɓa mace dan ya ji daɗi. Wani malamin mu yayi alwala ya taho za shi masallaci, matar ta sha gabansa, ya ce wallahi sai na karya maka alwala. Yace in kina ganin girman Allah ki haƙuri, ce wallahi sai na karya maka alwala. Yayi mata magiya dun, ce wallahi sai na karya maka. Ta rungume shi. To kaga da ya shiga mazhaban nan tamu ba ruwan sai tafiyarsa, amma da ta rungume shi, ta matse shi sosai, ita subhanallahi. Kuma ga shi limami, da aka yi koma gida sake alwala.
Amma kaga da ya ɗauki maza ba ta kare alwala, to shi ke da yake kare yin tafiya ta. Haka ba ta masa tsiya ba, amma tana ta fahimci cewar ga inda yake naka, ta kama ta riƙe, ko kama subhanallahi bayan da zai ta karya masa Allah ya sake Allah ya fito. An fahimta ko? To da ka taɓa jikin mace baya kare alwala. Ka taɓa ka ba zai kare alwala ba, ka taɓa ta ba zai kare alwala ba, sai idan da ka taɓa ta kayi mazi ko kayi mani. Amma idan ka taɓa ta ka ji daɗi, alwalarka ba ta kare ba. Amma Imamu Shafi'i yana ganin da a ce kana da irin farcen nan na ganganci na son zuciya na gaye, dogon nan zarkaɗeɗe, mace ma ita ma tana da farce zarkaɗeɗe, idan suka haɗu alwalarka ta kare. Idan da kana da gashi da ya yi kilomita 1, tana da gashi ya yi kilomita 1, suka haɗu a lokacin kare. Kaga shi ya mafi Malika ma zafi a ciki. Kaga abin da ya fi taɓa jikin mace baya kare alwala, sai idan ka fitar da mazi ko ka fitar da mani kawai, shi ne ya fi. Na? Ko da niyyar jin daɗin, ko ka ji daɗi, matuƙar mazi bai fita ba. Akwai abin da ya fi jin daɗi kamar kiss sun ba. Amma gashi manyan mutane sun yi a rasu bata kare ba. Ka fahimta? To? Na? A su a ai shi yaro ban da shi, sabon aure ban da shi ai. Ai kaga shi sa a da can ba a yadda a yi auren yaro a watan azumin tsofaffi da watan sallar tsofaffi. Ba a yin biki a ƙasarmu kafin wannan abin, kafin a ruɗa mana tsari. Lokacin da abubuwa suke tafiya akan daidai, azumin tsofaffi ba a yin biki, sallar tsofaffi ba a yin biki na yara saboda tsoron kada su je su aikata ba daidai ba da azumi. Sai dai dattawa kamar bazawara da shauransu. To amma yanzu kowane wata ana bikin banda watan Ramadan. To da ka su samari ai su daman sai a ce to kai da safiya ta yi fita in kana sabon aure, don kada ka je kai ganganci ka tafi wajen aikinka. Ya za a yi da su? Allah ya kiyaye. Khususiyya wa? Ito, wannan da kace khususiyya ce, akwai khasa'isul kubra na Imam Suyuti da na ƙarami da babba, sannan mai muktasar ya kawo, amma malamai sun ce ba khususiyya ba ce. Yawwa. To don haka iza qasada shahawatu, idan ya niyyar sha'awa, ka wujudiha, idan ya zama ne ya niyyar ya ji sha'awa amma bai ji daɗin ba, ka wujudiha, kamar ya ji sha'awar ne. In dai ka taɓa ta dan ka ji daɗi, ko baka ji daɗin ba ta karye, saboda kamar ka ji daɗin ne, tunda zuciyarka ta raya maka. Wannan naqidul lil wudu'i, ya karya alwala, bi dalilil amri bil wudu'i, saboda hadisi da ya ce a sake alwala ga man massa zakar, ga wanda ya taba zakari, kaga kiyasi. Li'anna man massa zakara yasiru shahawa, domin taba zakari yana motsa sha'awa, kamar mutum matarsa ta zama ita ta taba. Wani ma fil muwadda, dan abin da aka rawaito a muwadda an Ibn Umar radiyallahu anhu, daga Ibn Umar cewa qiblatur rajuli imra'atahu, mutum ya sumbanci matarsa, ko wajassaha bi yadihi, ko kuma ya taba ta da hannu, min al mulamasa, kamar ya taba ta ne na jin daɗi, da ya ce aula mastumun nisaa. Faman qabbala imra'atahu, wanda ya sumbanci matarsa, aw jassaha, ko kuma ya taba ta dungure jikinta da hannu, fa alaihi alwudu, ya sake alwala. Yace a ƙarshe ya ce ma yustahabu minhu alwudu, akwai abubuwan da ake son yin alwala saboda su. To waɗannan da zai kawo, akwai ganin sarki. Ana so za ka ga sarki, in sarki ya kira ka, to ana so ka yi alwala za ka tafi. An gane? To wannan kuma a wancan lokaci me yasa wasu na ganin saboda karramawa, shi yasa suka ce wannan alwala tana son sallah ko ba ta sallah. Wasu suka ce tana sallah, wasu suka ce ba ta sallah. An gane? Wasu kuma suna ganin abin da yasa ake alwala idan sarki ya kira, saboda wani lokaci sai ya kashe ka. In ya kira ka, misali kamar Imam Malik, lokacin da wani halifa aka samu saɓani shi da shi, ya aika ya zo, kaga ya shiga gidansa ya yi wasiya, ya ɗauko likafani ya taho da shi. Ya zo wajen halifa, gaskiya kaza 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 kaza, ya ce.
Wannan fa ya ce na tafi da kafani nan dan ban san abin da ya same ni ba. Yace karrama ka za ka yi masa siyasa. To saboda wayan suna ganin saboda galibi sarakuna idan suka fusata aka ziga su, to in suka kira ka ka iya zuwa ka tafi lahira. To da haka ake cewa ka tafi da alwalarka ko da za ka mutu. An fahimta? Saboda galibi irin wannan kisan nasu ba magana ya maka wanka, ba magana ya maka sallah, kawai zuwa zai abin ne ka kawai. To wasu kuma suna ganin saboda karramawa da girmamawa ake so za ka tafi ganin sarki ka yi alwala. To amma da yanzu dai duk ba a yi, ba komai, da ba wajibi ba ne. Ko kuma idan za ka je kamar za ka karatun Alkur'ani, yana da kyau ka yi alwala. Ko kuma idan za ka je ziyara ta wani mutumin kirki ka yi alwala da shauransu. Duk waɗannan ba dole ba ne, ba buƙatar ma yanzu ka faɗe su, tunda ba wani abu ne, kada wani ma ya ɗauka kamar wajibi ne. Ma yustahabu minhu alwudu, abubuwan da in suka same ka yana da kyau ka yi alwala a kowace sallah, ba dole ba ne. Yace yustahabu alwudu'a, ana son yin alwala da kulli wahidin mimma ya'ati, ga duk wani ɗaya daga cikin mutanen da za a yi bayanin su, to duk wanda ya samu kansa a wannan hali, to ana so ya dinga yin alwala kafin ya yi sallah, amma ba fa dole ba ne. Sahibul salsal, mutumin da yake da ciwon fitsari, kamar wanda yake yana din da ya zauna zai yi fitsari saboda tsufa ko saboda rashin lafiya, to wannan zai zama da cewa koyaushe kamar tsufa ya zama yana yin fitsari koyaushe, ko yana da ciwon fitsari, to wannan babu laifi kowace sallah zai yi sake Allah, ba dole ba ne. Wa huwa man la yanqadi'u fi galibi waqtihi bawlahu, mutumin da mafi yawan lokaci fitsarinsa baya tsayawa, to yana da kyau kowace sallah ya mata alwala, ba dole ba ne. Aw rihahu, ko kuma wanda yake da basir da baya iya haƙuri da rihi, koyaushe rihi zai fita ko ya shirya ko bai shirya ba, shi ma yana da kyau kowace sallah ya alwala, amma ba dole ba ne. Yustahabbu lahu, duk waɗannan ana so gare su an ya tawadda li kulli salatin, kowace sallah suka zo yi su yi alwalata. Qiyasan alal mustahadati, wannan an auna ne da shi da mai istihala, mace mai zubar da jini wanda ba na haila ba. Na biyu, almustahada, matar da take zubar da jini wanda yake kwanakin jininta na haila sun ƙare, amma kuma ya ci gaba da zuwa ya zama kamar ciwo kuma bai tsaya ba, to wannan ba dole ne kowace sallah ta yi alwala ba, amma yana da kyau. To kun san ai akwai masu rubutu da sukan yi rubutu, in suka yi rubutu kafa tara su samu rairayi su tankaɗe su zuba sai ya tsaya. To wahiya man yajri alaiha damu da'im, ita ce matar da koyaushe ba ta rabu da zubar da jini fi gairi ayyami adatiha, ba a lokacin al'adata na jinin haila ba. Wa yustahabbu laha, yana da kyau ga irin wannan mata an ta tawadda, ta dinga alula da kulli salatin, a kowace sallah, amma ba fa dole ba ne. Ka sahibul salsal, kamar wanda yake fitar da bawali koyaushe. Da qaulihi alaihi salatu wassalam, dan manzo Allah ya ce li Fatimata binta Abi Hubaysh, ya ce da Fatimatu binta Abi Hubaysh, ya ce da ta summa tawadda'i li kulli salatin, tunda kina zubar da jini fiye da al'adarki, to kowace sallah ki yi alwala. Ita wannan gidansu kusan ƴan uwanta duk haka suke, wato jini baya tsaya musu, koyaushe cikin zubar da jini suke. To annabi ya ce koyaushe ki dinga yin alwala zaki sallah, ba dole ba ne. Domin duk matar da jinin ta ya zama baya tsayawa, abin da aka ce kawai ta ƙirga kwanakinta na al'ada ta daina sallah, ragowar kwanakin ta ci gaba da sallah da saduwa da mijinta da komai da komai, shi yafi. Na ƙarshe na uku ya ce man gasala maitan, wanda yawa gawa wanka, au bashara hamlahu, ko kuma ya ɗauki gawar a jikinsa, banda wanda ya ɗauke ta a makara. Ana magana misali an ɗauko gawa daga asibiti, kai ka ɗauko ta, ka rungumo ta, kaga wannan ake zance. Amma wanda ya ɗauke ta a makara bai taɓa ta ba. To akwai wanda suke ganin har wanda ya ɗauke ta a makara shi ma zai sake alwala, amma ba dole ba ne. Abinda isa ake son wanda ya wa gawa wanka ya yi wanka, saboda gawa daga inda mutum ya mutu to yana samun ƙarni, saboda babu ruhi a jikinsa. Da haka inda iska take shiga ta fita ya toshe, inda iska take juyawa babu, da haka jikinsa zai ƙarni. Shi yasa shari'ar musulunci tace in an zo yi mutum wanka, a yi masa wanka da soso da sabulu ya fita fes. Abin da yasa kuka ga ana sa wani ruwan zafi da kanwa, saboda da can babu sabulu irin na yanzu, babu lafiyayyun sabuluka masu fitar da ƙazanta, babu sabulun salon nan ma a wancan lokaci. Da haka idan mutum ya zauna yana jiya, kamar a ƙauye in ka je, Sai mutum ya shekara yana jiya a kwance a ɗaki, ba wanka ba tsafta. To in ya mutu, da haka ga ƙarnin jikinsa, ga yanayin jiki da yake canzawa in ka mutu, da haka ba abin da zai wanke wannan mutumi sai an samu ruwan zafi, an samu kanwa, da su za a yi masa wanka. Amma yanzu alhamdulillah da magarya, amma yanzu ga sabulu nan mai kyau, ga soso nan lafiyayye, za a yi maka. Muhimmi shi ne a maka wanka ka fita tas, kamar yadda kake wanka idan ka zo yin wankanka da kake da rai. Allah ya ji kamar da Yusuf na Makwarari radiyallahu anhu ya ce me na ganga da hankali ka ce baka iya wankan gawa ba? Yadda kake wanka kai wanka ka fita sal, haka za ka wanke gawa ta fita ta yi sal. To in ka masa wanka ya fita ya sal, abin da yasa ake sa turare saboda wannan karnin da yake fitowa daga jikin mutum, da kuma cewa tunda yanzu ya mutu babu iska a jikinsa, da haka komai zai tsaya, da haka zai zama akwai karni da bashi a jikinsa. Shi yasa aka ce a zuba ruwa a sa turare a cikinsa. Shi yasa ake sa kafur, saboda ƙarfin turaren kafur irin na da, ba wai kafur na sawa a akwati ba, ya zama a samu turare mai ƙanshi sosai lafiyayye, a zuba a cikin ruwa, a zama cewa an masa wanka da shi, sannan a feshe jikinsa da ruwa da turare, sannan da hali a sa masa deodorant ko kuma a sa duk wani turare da za a fesa a jikinsa da likafaninsa don ya zama yana ƙanshi, saboda ya zama da babu wani abu, musamman mutumin da yake kwalara, kaga shi ma wannan. Sannan kuma kaga misali kamar yadda aka yi corona, kaga dama wannan ma ya zama dole ma wannan sai mutanen asibiti za su kula mutum, su ma sai sun sa glove. To ko lafiyayyen mutum ne ma, shi ma ana son za ka yi wa gawa wanka ka sa safa. Shi yasa da can ake sa tsumma a hannu a naɗe. To wannan duk za mu yi maganarsa kuma idan an zo wankan gawa. To man gassala mayitan, wanda ya wa gawa wanka, au bashara hamlahu, ko kuma ya ɗauki gawar, to shi ma ya sake alwala. Da ƙaulihi sallallahu alaihi wasallam, dan manzo Allah ya ce man gassala mayitan, wanda ya zama shi wa gawa wanka, fal ya ga tasilto je ya wanka. Wa man hamalahu, wanda ya ɗauki gawa kamar ya rungume ta daga gadonta ya sa ta a ina ko kaza ko kaza, ko kuma ya ɗauke ta ma ko da a makara ne, fal ya tawadda, ya sake alwala. Amma kun san banda na makara. Wali ma kana walan ma kana hadisu da ifan, amma tunda yake hadisin da ya zo da wannan hukunci yana da rauni, istahabba ahlul ilmi alwudu'a min zalika ihtiyatan. Malamai suna son mutum ya alwala dan ya kuɓuta. Shi yasa wasu malamai suka ce ma ba alwala ake nufi ba, wanke hannu ake nufi. Kaga daman ga hand wash nan, sannan ga sanitizer nan, shikenan. Alhamdulillah. Wa alaikum salam. To.
Ya rabu da matarsa ta fita da ƴarsa ƙarama, yanzu yarinyar ta girma har ta yi karatu, ta samu miji. To su ɓangaren matar ta su sun je dan neman izini a auren yarinyar. Shi kuma ya bincike a kan mutumin da za ta aura. Ya ga gaskiya bai dace ba, ba shi da kaza, ba shi kuma ma yana da kuɗi da waye waye. Saboda haka sai aka tafi kotu. An tafi kotu ana cikin shari'a. Sai suka shiga wani masallaci a nan sai Kano wai sai kawai aka ɗaura aure. Shi ne yake cikin da ya matsayin auren. Tun da ba shi kuma ga kotu kai ba gama ba.
To wannan a tsari na shari'ar musulunci, idan matsala tana gaban alƙali a kotu, laifi ne ma mutum ya yi magana a kanta asalin, ko ya yi wani tasarrufi. Saɓon Allah ne. Da yawa za ka ga abubuwa suna kotu, 'yan jarida suna neman tambayan mutane, ko ka ji malamai suna magana a kai, wannan duk saɓon Allah ne, ya saɓa shari'ar musulunci. Idan abu yana kotu, ba a yarda ka yi tasarrufi ba har sai alƙali ya gama hukunci. Amma idan mutum ya yi tasarrufi, alƙali bai gama hukunci ba, za a iya hukunta wannan mutum. To idan aka zo za a aurar da yarinya, ubanta shi yake da haƙƙi ya aurar da ita. Sai fa idan ya zama na cewa uban nan ya ƙi yarda kuma ba shi da hujja, to idan alƙali ya ɗaura mata aure, ya ɗauru. Idan mai unguwa ya ɗaura aure, ya ɗauru. Idan hakimi ya ɗaura aure, ya ɗauru. Idan sarki ya ɗaura aure, ya ɗauru. Idan wani babban mutum da yake da ƙima da daraja a cikin al'umma ya ɗaura mata aure, ya ɗauru. Amma banda inda shi mijin yake da hujja mai ƙarfi, to wannan dole a saurare shi.
Amma ka a miji, ai uba kai uba yau banda inda uba yake da hujja mai ƙarfi. In dai uba yana da hujja mai ƙarfi, dole a saurare shi. Amma alƙali ne kaɗai ya fi shi ƙarfi, da sarki da hakimi da mai unguwa. Ka fahimta? Su kenan. Amma idan aka je aka ɗaura aure, yana da ‘yancin ya ce bai yadda ba. Bare wannan tunda yana kotu, da haka ba daidai ba ne su ɗaura aure, sai su bari sai alƙali ya hukunci. Kamata shi ma alƙalin ya hori limamin da ya ɗaura auren. Sai fa idan limamin ba shi da masaniya, bai san abin da ake ciki ba, to wannan sai a ce ba komai. Amma idan har limamin yana da masaniya abin yana kotu, ya kama ya ɗaura aure, to ya keta ijma'i na malamai. Da haka za a hukunta shi, ko a ɗaure shi da tara, ko a masa bulala. Yanzu abin da ya kamata shine a bari a gaya wa miji ya dakata. Magana aure a dakata sai an ji abin da alƙali ya hukunci. Hukuncin alƙali da shi za a yi. Sai idan bai musu ba za su iya appeal. Da haka shi kawai abin da zai yi shine ya ce bai yarda mijin nan ya je ya tare da yarinyar nan ba, har sai alƙali ya yi shari'a. Kawai shi kenan. Kuma daman ai daga cikin abin da ya sa ba a son saki kenan, saboda su iyaye mata idan suka ga su suka riƙe yarinya ta girma a hannunsu, aka rashin sa uban ma bai damu da yarinyar ba, to sai a zo a ce uba kuma ba shi da magana, wanda ba haka ba ne. Alayhi sale.
Salamu alaikum.
Na magana gawa. Za a kunna turaren wuta irin na ɗinkin nan.
Yana da kyau, babu laifi a kunna turaren wuta, kamar yadda a da can da kafanin ma ake masa turaren wuta, duk babu laifi. Babu laifi ko na tsinke kowanne, muhimmi da ya ƙanshi.
Salamu alaikum.
To.
Akar makalla. Kamar mutane da sukan ce sai an kira malama ne wanka. To kamar wancan bawan Allah, Allah ta kansa. Da ikan a cewa waƙar sa yake, ai miji na wanke mata, mace na wankan mijinta, ɗa ina wankan ubansa, uba na wanke ɗansa, wankan gawa ba a yi hani ba.
Yin firaji.
Wannan ya koko dai dole sai an nemo malami.
Ba dole ba ne. Abin da ya sa malamai suke ake cewa ɗauko malamai masu wankan gawa abu guda biyu ne. Na farko, jahilci da mutane suke da shi, da tsoro da suke da shi, da fargaba. Na biyu, ka san an ƙago cewa rigar da mamaci ya mutu da ita a jikinsa za a bashi, amma ban da matacciya ce. Da haka sai a ce a bashi wata riga sabuwa. To wannan rigar da ake ba wa liman mai wankan gawa, sabuwar riga za a ce a ɗauko riga sabuwa ta mamaci, a ɗauko wanda yake zuwa juma'a ko rigar sa da yake so a ba mai wankan gawa, shi ma ya ƙara sa abin ya yi ƙarfi. Ana cewa mun maka je kai wankan gawa a ce bai ba, duk zance ne. Uba ya wanke ɗansa, ɗa ya wanke ubansa, miji ya wanke matarsa, matarsa ya wanke mijinta. Domin Annabi ya ce da na Aisha, in kika rasu sai miki wanka, ni ma nan suke min wanka. To karanto. Na'am? Eh, sabon jini ne. Ai duk lokacin da mace ta yi wankan haila, in zama na tsakanin ɗaukewarsa da dawowarsa ya kai kwana 7 ko 8, sabon jini ne. To Allah ya taimake ta kawai in ta je ta kwantar da kanta, ta fahimci wanda ta fi ƙwari a gidan ta mara mata baya kawai. Eh. To Allah ya bata miji na gari, abin da Allah ya bata haihuwa, amma maganar haihuwa ai sai an koma shi mijin nata an duba yana da low count sperm ko bai da shi. In mijinta yana da low count sperm, kaga sannan sai a yi maganar shi ya samu maganin da zai sha. Amma idan ya zama ba a je an duba miji ba, ita ba za a zo mata hukunci ba. Yawwa, ta iya yiwa ya yi haihuwa kafin ita, amma maniyinsa ya yi rauni daga baya, wanda yana buƙatar ya ƙara ƙarfi don ya ci gaba da haihuwa. Duk wannan sai an koma asibiti. Yawwa. Eh, Shehu Man Tijjani radiyallahu anhu, Allah ya ji kansa, wata mace ta zo take ce da shi idan ta haifi ɗanta yana mutuwa, ya ce je ki mata addu'a, ta samu ɗa kuma yana dare har yanzu. Aka sa masa suna Bashir. To kaga wannan kuma mu ba waliyai ba ne, ko ba sai salihan bayi ne suke yin addu'a ba. Kawai dai muhimmi ba addu'a ce farko ba, ita da mijinta duk su je asibiti a tabbatar da matsala ko ba matsala.
Sannan sai addu'a ta zo daga baya. Na'am? To Allah ya bata haihuwa, Allah ya bata haihuwa, Allah ya bata haihuwa. Shikenan, ai mata, an mata addu'ar, amma dai ta je asibiti. To harkokinsu da suka tsaya cak, abin da zai yi shine ya dace wa istighfari da la haula wala quwwata illa billah da karanta amanar rasulu da salatin annabi, sannan kuma ya tsaya ya duba harkokin nan nasa, me yasa suka tsaya cik. Shikenan. A'a, wannan magana ce ta kowa da gwaninsa. Shi Sa'id bin Musayyab saboda a zamaninsa ya samu ɗaukaka. Ina magana ne kan cewar me yasa ake cewa Sa'id bin Musayyab Sayyidu Tabi'in, ake cewa shi Ahmad Tijani Khatimatul Awliya, ake cewa shi Abdul Qadir Jilani sarkin waliyai. Wannan abu ne da a zamani abubuwa suke yin kansu. Lokacin Sa'id bin Musayyab ya shahara da ibada da nagarta da kamala, kuma ya riƙe fatawar Umar bin Khattab da ƙarfi, ya zama sahihi. Mutane da yawa suna so su zo wajensa, kuma almajiransa suka zama manyan malamai, kamar yadda misali Malam Salga a Kano almajiransa suka zama manyan malamai, kamar Malam Na Iya a Zaria almajiransa suka zama manyan malamai. Haka a garuruwa daban-daban da malamai almajiransu suka zama manya, daga wannan zai zama sun zama wani abu. Zaka shi sake ganin Sa'id bin Musayyab wani shugaba ne saboda jarumtarsa da tsayawarsa da nagartarsa da kamalarsa da ibadarsa da kuma gaskiyarsa da shauransu. Wannan shi ya bashi. Shi kuma shi Abdulkadir Jilani, saboda a lokacin an shiga cikin wani irin yanayi na tasko, ga yunwa, ga talauci, ga ɓarnar masu mulki, ga zalunci, ga lalacewa abubuwa, ya zo ya kafa makaranta. Wannan makaranta ta dinga fitar da ɗalibai. Salahuddin Ayyubi da kake ji cikin ɗaliban makarantarsa ne. Sannan kuma ya zo shi ne ya karanta da ɗaliban da suka je suka ƙwato Ƙudus da shauran abubuwa da ya yi, da kuma karama da yake da ita da baiwa da Allah ya masa. Wannan ya sa ake ce da shi sarkin waliyai. Shi kuma shi Ahmad Tijjani shi ya yi rayu da Turawan Faransa. Da haka a wancan lokaci da ya zo, Turawan Faransa sun yi nisa wajen kama karya Algeria da zalunci da kama karya irin na turawan mulkin mallaka da shauran abubuwa da ake yi, har ma aka wayi gari ya zama aka samu wani mutum mai suna Tijjani, sunansa Ahmad Tijjani, shakiyi ne, lalatacce ne, aka dinga ƙarfafarsa saboda ya rufe sunan shi Ahmad Tijjani. Allah bai yarda da wannan ba. A ƙarshe wannan mutum ma ya riga mutuwa. Shi kansa tura suka matsanta masa ya gudun hijira. Daga baya kuma ya dawo saboda kirkinsa da kyautarsa da jarumtarsa, wanda shi ne ya tarbiyyantar da mutanen da suka hana Turawan Faransa cin karensu ba babbaka a Algeria. Da haka wannan ya ba shi daraja da kamala, kuma ya zama ɗalibansa suka zama wani masu daraja a duniya, suka zama sun taimaka wajen karantar da addini da yaɗa shi. Wannan shi yasa aka waye gari zama kamar Shehu Ɗan Fodiyo ne, wanda shi ma lokacin da ya zo abubuwan da ya yi, ya yaɗa addini ya kaza, wanda a zamaninsu kusan ɗaya, bambancin shekara bai wuce 20 ba tsakaninsu. Da haka kowane zamani ana samun irin waɗannan bayan Allah da suke zama wani abu daban. Da haka amma sai dai kowa jam'iyyarsa yake so. Baƙadire baya ganin kamar shi Abdulkadir Jilani, Batijjani baya ganin kamar akwai kamar shi Ahmad Tijjani. Haka ne, ka fahimta? Wannan ɗabi'a ce, kowa yana ziga gwaninsa, jagoransa, shugabansa, shehinsa. A guje kuwa, idan mutum ya je ya sallama ga kabarin babansa, ya yi masa addu'a, ai Allah zai dawo masa da ruhin sai cewa alaikumus salam. In ka je kabarin abokinka ko na matarka ko na yarka ko na wani kai masa sallama, Allah zai dawo masa da ransa cewa alaikumus salam. In kai masa addu'a, Allah zai sa shi ya ji, domin zai ga alamomi da zai yi murna ya ce wannan face addu'ar da wani ya zo maka. Yana ji. Na'am? Ko a gida kai masa addu'a, Ba zai ji sallama ka ba dan ba annabi ba ne. Annabi ne in kai masa sallama daga ko ina za a gaya masa cewa wane maka sallama daga Kano misali gashi. Amma kamar yanzu kai wani ɗan uwanka sallama daga nan ba zai ji ba, amma idan kai masa addu'a za a je a ga wani bambancin rayuwa, ya ce wannan fa ce wani ne maka addu'a a kaza. Eh. Eh. Sai ka tsaya ka yi addu'a cewa Allah ya gafarta wa ne masa rahama, shikenan. Ko daga ina kai masa addu'a Allah zai kai masa. Kamar yadda in ɗaya abin kirki, babansa a kabari ko babansa a kabari za ta ga bambanci. Su ce lafiya wannan, a ce ɗanka ko ɗanki. Babu laifi, yana da kyau. Shi da zikirin ma da ake so mutum ya dinga yi a ɗawafi. Annabi ne ce a dinga yi, yana wanke zunubi kamar yadda ake wanke kumfar ruwa, ruwa yake wankewa. Alhamdulillah. To Allah ya gafarta mana. Alhaji Bello? Yo, na ga mai gari, na ga limamin gari, shi kuma sauraro yake da jira. To yanzu da wanda yake jira da wanda yake kan karaga waye gaba? Shi Alhaji Bello zato yake da tsammani dan uwansa ne yake shugabanci, da haka shi talakansa ne. Wannan mayafin da yake yafawa yana yafawa ne don kada a gane a haɗa shi da irin ka da kake sa dogon riga. Wai Bello gogori yake nufi, shi jiran sarauta yake tukunna bata zo ba, kuma ya fi kusa da malanta ma fiye da kusancinsa da sarauta, gara ma ya biyo ni. To kuma ƙur'anin da babansa yake karatu ni na wajena, shi ko bai da shi. Kaga da haka ni ina da nasa, kaga shi ko to bai da shi. In kuma yana da shi ya gaya mu. To da haka ni na fi shi ma kusa da abin nan ɗin ma, tunda ƙur'anin mai gidansu yana hannuna. Ƙila in kuma guda uku ne ya ɗauke ɗaya. To bismillah. Eh. A'a, abin nufi shi shedan ya fi son kullum in za ka yi ba Allah ka ba Allah ta hanyar da ba za ka samu wani abin kirki ba, ko kuma ba hanyar ma da ta dace ka bi ba wajen bin Allah, ita ya fi sha'awa. Ya fi son ya ga wajen bin Allah ka yi kuskure, ko kuma ga inda za ka samu lada mai yawa ka yi abin da ba shi da lada da yawa. Ya fi son wannan a kan ka saɓa Allah. Yawwa, shi ya fi karkata ya ga kada ka samu gwal ka je ka yi wata sana'a ya ƙanƙanuwa. Kukin ciki baya karya alwala. To akwai Alhaji Musa Bahu Kazaure ko? Bahu ne? Alhaji Musa Bahu me?
Alhaji Musa a Musbahu.
Musbahu ne? To akwai Alhaji Musbahu Kazaure wanda yake principal ne na Samiya na Jigawa State, wanda Allah ya masa rasuwa. Akwai kuma Alhaji Shu'aibu Birnin Kudu, ma'aikacin ofishin jakadanci da yake Egypt, wanda shi ma Allah ya masa rasuwa. Akwai kuma Malam Hassan mai mai gyaɗe-gyaɗe, wanda shi ma Allah ya masa rasuwa. Akwai Alhaji Awwalu Ƙofar Nasarawa, wanda shi ma Allah ya masa rasuwa, wanda ya daɗe yana jiya. Akwai Alhaji Aminu Halliru Jos, wanda shi ma Allah ya masa rasuwa. Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya ba su firdausul a'ala, duka ayyukansu na gari Allah ya ba su da fi girma a kansa, kurakuransu kuma Allah ya canza su ga lada. Sannan akwai wannan masu neman addu'a, akwai waɗannan bayan Allah, muna fata Allah ya faranta musu rai. Da wannan kuma da aka sace mota, Alhaji Mutari Ƙaraye, HOD Community Madobi Local Government, an sace masa mota. Na farko dai ya je ya kai ƙara da wuri wajen 'yan sanda, kuma Allah ya fitar masa da ita, innahu ala raj'ihi laqadir. Sannan kuma akwai Malam Adnan ya samu aiki, shi kuma Allah ya Taimake shi. Mu kuma Allah ya ba mu tsawon rai da lafiya da wadata da farin ciki. Fatiha.